Mu. Shi sa ga mun zo mun shirya wannan gagarumin taro, saboda ya zama wani abin alfahari, biki ne muka yi. Wani daga wata jiha ya ɗauko tallafi ya ba matasanka a jihar ka saboda su samu abin yi, ba ƙaramin fa'ida ba ce. Shi a dalilin wannan bikin da mun gabatar yau.
Wannan abin zai ɗore na tallafa matasa?
A sosai kuwa. Bayan ƙoƙarin shi da yake, mu ma za mu ga abin da za mu yi a nan. In dai wani da ya yi mana daga wata jiha, to mu kuma a jihar Kebbi me namu ƙoƙarin? Ai abin da muke tunani, wannan dama aka samu yanzu, duk wani ɗan jihar Kebbi ma yanzu ya yi kishi, ya ga cewa wani zai aiko tallafi daga wata jiha a taimaka wa matasan Kebbi, to mu mutanen Kebbi mu muka wa kanmu.
Wasu na ganin cewa tun inda aka fito ba ku za ka ce dangane da?
Ba sani ba dai, ba su da labari. In suna magana mu ko kuma shi Rabiu Musa Kwankwaso.
Ana magana ku shugabanni na irin wannan tafiya, tun inda aka fito kun yi watsi da matasa, sai yanzu ne kuka san matasa na nan, me za ku ce da?
Bari ga gaskiya, in dai kana magana, kai magana Rabiu Musa Kwankwaso, ina ganin duk Najeriya ba mutum da ke tallafa matasa kamar Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda in ka duba mulkinsa a jihar Kano, shi kaɗai ne a Najeriya aika mutum sai da fiye da 3,000 karatu a ƙasashen waje. Ya yi creating din youth employment, ya yi creating agency guda 28 wanda zai ba matasa aikin yi. Masu shayi ne, masu dafa abinci ne, masu kata da masu barinje, masu yankan shanu, ba wanda bai samu tallafi ba saboda ya samu aiki. So wanda ya ce wai yanzu aka fito da wanda abin saboda siyasa, ina ganin baya da bayani ne.
Amma a nan jihar Kebbi ba cikin ku ire-iren ku shugabanni da kuka kirkiro da wasu abubuwa waɗanda ka ƙarfafa matasa, sai yanzu ne kuka ganin cewa ya dace ku kirkiro?
Eh to, magana ka wani lokaci abin da aka san ka ce a nan jihar Kebbi, eh zai iya cewa eh mun mutanen jihar Kebbi ne. Sannan kuma ni in ka maybe mu baka sani ba, tun 2014 muke da irin namu abubuwa da suka shafi matasa a nan jihar Kebbi. Wannan ƙwallon ba yanzu muka fara ba. Mun yi organizing soccer event, ina ganin more than two or three times a nan birnin Kebbi. Maybe ban buga media suka zo suka gani ba. Inda sun zo da ba za ka yi wannan zancen da kai ba yanzu nan. Abin da muka samu yanzu da ba mu taɓa samun tallafi mai yawa ba, mai kwari irin wannan. Shi sa aka samu enough publicity. Amma.